Kallo, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. A yau shirin zai duba kan gawurtaccen fim ɗin nan mai suna Gida da Waje daga kamfanin Miya Enterprises. Shi dai wannan fim Awwal M Sarki ne rubuta, Muhammad Miya shi ne shirya shi, haka zalika kuma Sadiq M Mafia shi ya ba da umarni a cikin wannan shiri. A zango na farko za mu duba kan ɗan tsokaci yadda shirin ya gudana, kana a zango na biyu za mu tattauna da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wa wannan fim hidima domin amsa tambayoyi, sharhi ko kuma wani abu na yabo da ya kamata a cikin wannan shirin fim. Sunana Aminu Sharif, mu je zuwa zango na farko.
Miya Enterprises. Gida da Waje. Jaruman wasan sun hada da Ali Nuhu, Hadiza Gabon, Aminu Sharif, Alasan Kwalli, Basma Baba Hussein da dai sauransu. Labari da tsarawa Awal M Sarki, ɗaukar hoto Abubakar G Boy, ɗaukar sauti Yusuf Superstar, shiryawa Muhammad Miya, umarni Sadiq M Mafia. Labarin fim. Shirin ya yi nuni kan wani al'amari da ya shafi ma'aikatan gwamnati masu ta'amali da kuɗaɗen mutane ta hanyar facaka da kuɗinsu wanda ake makale musu.
Yawa, ko ka manta ne darakta? Ai ka san yanzu an samu ƙari fa ya koma kashi 75 saboda sababbin ɗaukar nan da aka yi na kwana-kwanan bayan nan.
Ai wato ni inda kake burge ni kenan. Ko rami na faɗa na san ba za ka iya mun ƙasa ba sai dai ka zaro ni. Wato dai a taƙaice yanzu kana so ka gaya min cewa aljihun baya daga kashi 61 ya koma 75.
Tabbas.
Alhamdulillah, haka nake so.
Ai duk abin da aka yi darakta, ai tarbiyyar ka ce, ko ba haka ba? Kuma wani abin ban mamaki ma, dukkan abubuwan da aka tattara da wanda yake daga cikin daga wanda yake daga wajen da hanyar shiga ɗaya ce. Alamun kullum yana hannuna ai, kar a damu.
Alhamdulillah, haka ake so. Yanzu ai za ka je banki ka je a yi kashi 75 da kuma 25.
To an gama.
Abban Kairat kenan. Yau Abban Kairat, ina da tambayan da nake so in yi maka. Wai wani lokaci nakan jin ka in zaka biya albashi kai da Buhari. Akwai wani zarwancin da kuke yi ko a jihun baya? Wani lokaci kuna maganan 75-25, shine nake so in gane me kuke nufi.
Kai, amma ke ɗin nan in mai ya ce kin kika kama mutum wallahi sai kin karasa shi sannan zaki sake shi. Ai wannan wani bayani ne namu na ɓoye, amma zan miki dalla dalla. Idan kika ji an ce aljihun baya, wato sifili da muke karawa a gaban wato rubutu na kuɗi, abin da ya hau kai sai zama namu. Yanzu misali in 300,000 ne sai mu ƙara sifili, kin ga zama miliyan 3. Kawai sai a yi harka. Wannan shi ake cewa albarkar ofis.
Albarkan ofis fa. Abban Kairat, yaushe ka bari har shedan ya auri zuciyarka da har kake tunani akwai albarka cikin haram?
Kai kai kai, a'a ba ni za a yi wannan ba, har ki soma.
A dalilin haka ne suka samu matsala da matar Shiramla kan cewar ita ta kai ƙarar shigun kwamitin bincike.
To, Faruk, me yasa ka tashi hankalinka? Ba ka so ka je gaban kwamitin bincike. Ko kai ma kana da kashi a gindin?
Ai ba kashi ba, hazzawu. Kuma babu wanda zai taimake ni ya wanke min wannan abin illa kai da kuma mai girma gwamna. To wallahi wannan abin na san daga gidana ake shiryo shi. Idan kuma na gane cewa daga gidana ake shiryo shi, wallahi rai ba zai daɗi ba. Za a yi ɓacin rai fiye da ake tunani. Wannan ai rashin hankali.
To, ranka daɗe, darakta, ba ka ce za ku yi magana da shi ba ko?
Mun yi magana da shi mai girma gwamna. Ai, na kira shi kai a waya. Ai baya kusa da wayar ne na tabbata sai sa bai daga ba.
Faruk ya rasa aikinsa sai ya zama na Ramla ita ce take riƙe da gidan shi, kuma Faruk yake aiki a ƙarƙashin matarsa a ofis, sai ya zama tamkar muhawara a tsakaninsu.
Salamu alaikum.
Kaka rubuta komai akan takardar nan. Me yasa zaka dinga shiga haƙƙin abokin aikinka ne? An ɗauke ka aiki ne saboda aiki ya yi mishi yawa. Don me zaka dinga yi mishi haka?
Kullum sai ka zo latti. Abinda nake so da kai shine ka ɗauki takardar nan ka rubuta. Daga yau idan ka ƙara zuwa latti, ka kori kanka da kanka a aikin nan.
Sai me idan kin kore ni? Idan kin kore ni daga aiki sai me? Biki burge ni ba. Sai kin ɗauki amsa kuwa kin zagaye gari kina ihu kina na kori mijina daga aiki, sannan hankali na zai kwanta. A'a, ya kiye ne maki ɗaura min zani da tsanani.
Ka gama? Ni ba zan ce ka yi min haushi ba. Saboda haushi tana ɗaya daga cikin siffa ta makaskancin dabba daga cikin dabbobi. Kuma bai kamata a ji ta tsakanin mata da miji ba. Me yasa za ka yi min iyo a ofis? Me yasa za ka mayar min da ofis kamar gidan kallon ƙwallon ƙafa? Me yasa za ka mayar min da ofis kamar dandalin 'yan siyasa? First and last. Kada ka ƙara. Daga yau sai yau. Kuma ka ɗauki wannan takardar. Ka rubuta.
Abubuwan burgewa. Shirin ya nusar da mu wata matsala da ke damun ma'aikatan gwamnati masu son kansu. Shirin ya isar da saƙo kai tsaye ba tare da ya karye ba. Jaruman sun yi matuƙar ƙoƙari a shirin fim ɗin, sannan an gina fim ɗin bisa ƙwarancewar harshe.
Me wannan kuma? Wani irin abu ne wannan? Ya za ki bani wake da shinkafa da mai da yaji a matsayin abincin da zan ci a gidana? Bari in gaya miki wani abu ɗaya. Ni ba wulakantacce ba ne, kuma domin karai arziki ta same ni na fi ƙarfin ki wulaƙanta ni wallahi. Me wannan?
Baban Kairat, me yasa kake da gajen haƙuri ne haka? Baka jira na nuna maka sauran mahaɗansu ba. Gashi, ga sauran. Gashi nan. Me zan zuba maka? Man ƙuli koko manja?
Kurakurai. Bai kamata a ce duk maganar da Faruk za su yi da matar shi a ce sun yi shi a gaban Kairat ‘yarsu ba. Wani irin kamfani ne wannan da har Ramla za ta dinga fitar da kuɗi haka? Wane ne mutumin da Faruk ya zo gunshi domin a janye maganar kwamitin bincike? Me matsayin Faruk a gwamnati? A lokacin da His Excellency ya zo gidan Faruk, bai kamata a matsayin Ramla na matar aure ta zauna a gun cin abinci babu mayafi ko hijabi ba. To shi Faruk dama bai san inda matar shi take aiki ba ne?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ramlatu, maman Kairat.
Point of correction. Ko ka ce mini hajiya, ko ka ce mini ranki.
Lokacin da Faruk ya manta wayarsa a gida sai kanwarsa ta ɗauka. Ya kamata ta ce ya manta wayar a gida lokacin da ya zo duba mahaifiyar shi. Amma amsar da ta bayar na cewar yana hanya, hakan zai iya saka zargi tsakaninsa da matar shi. Shirin ya yi kamanceceniya da wani shiri mai suna Gugan Ƙarfe. Shin akwai ci gaban shirin ne inda za a ga ko Faruk yana ƙara aure da kuma yadda zamantakewarsa za ta kasance?
Hajiya na kira a waya. Hajiya ta na kira a waya nake sanar da ita.
To, hajiyar kan gorin da ya taso yau ko dai hajiyar ku ne.
Ah, Hajiya, Hajiya. Wannan ce.
Ga dai kayan.
Yawwa. Na gode. Yanzu za a fara wasan.
Masu kallo, Gida da Waje kenan wanda ya zo daga kamfanin Miya Enterprises. Idan ba a manta ba, Awwal M Sarki shi ya rubuta wannan labari kuma ya tsara shi. Muhammad Miya shi ne wanda ya shirya, haka zalika kuma Sadiq M Mafia, wanda aka fi sani da Chidi Mafia, shi ne ya ba da umarnin wannan fim. A tare da ni a cikin ɗakin wannan zaure da za mu tattauna, muna ɗaya daga cikin za mu tattauna da jagoran shiri, ko kuma ce mataimakin mai shiryawa, wato Ishak Miya, a cikin wani zaure. Producer, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Ya harkoki?
Lafiya lau.
Ya industry?
Alhamdulillah.
Masha Allahu. A cikin kalma ɗaya zuwa biyu, ɗaya da me shi wannan fim Yake ɗauke da shi kuma wane saƙo yake so ya gabatarwa da masu kallonsa?
To alhamdulillah, wannan fim yana nuni da cewa a duk lokacin da kike zaune da mijinki kika ga yana wani abu ba na daidai ba, kada a fara jin maganar a bakinki, ke da kanki ki ɗau hanyar gyara shi.
Kamar yaya? Cikin kalma ɗaya me za ka iya dunkulewa ka yi bayanin abin kamar?
Cikin kalma ɗaya zan iya cewa a taƙaice kai mace za ta iya gyara mijinta.
Gyara ko kuma rufin asiri. Ka yi magana ka ce akwai magana cewa idan mace ta ga abu ba sai wani ya ji a waje ba ko kuma ba sai waje ta ji ba, ta iya rufa ma kanta asiri, ta rufa masa asiri.
Mijinta asiri.
Yanzu kuma kana cewa magana gyara, gyaran ne ko rufin asiri ne?
Gaskiya ne. Duk gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ne?
Gaba ɗaya ne, da gyaran da rufin asiri.
A ina da ina aka ɗauki shi wannan shirin fim kenan?
Duk wannan shiri an ɗauke shi a jihar Kano.
A jihar Kano gaba ki ɗaya. Tsawon wane lokaci aka ɗauka wajen ɗaukar shirin, tace shi, haɗa shi da kuma zuwa fitarsa kasuwa kenan?
Mun yi shi tun February.
Watan Fabrairu na wace shekara?
Eh, watan
Wannan shekara da ake ciki?
Wannan shekarar da muke ciki, 2017. Tun lokacin muka yi shi har kuma yanzu da Allah ya kaddara muka kawo shi kasuwa.
Masha Allahu. A kai a ganin ka ya yanayin karɓuwarsa a gurin jama'a, tunda akwai bambanci, fim ne na birni wanda kuma ya samu damar sahalewar jarumai fitattu irin su jarumi Ali Nuhu, su Hadiza Aliyu Gabon da dai sauransu, da kuma wasu kamfanoni ma da ba a saba gani aka yi amfani da su gurare na ɗaukan shirin fim ɗin, waɗanda za a iya cewa ko ku ne na farko ko kuma za a iya cewa kun biyo sahun wasu. Ya wani ƙoƙari kuka ko yunƙuri na ganin cewa kun janyo wannan 'yan wasa wajen saka hannu aka gudanar da wannan, kuma ya aka yi kuka zaɓe su ma har suka zama su ne suka taka rawa a cikin shirin fim ɗin?
Gaskiya ne, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar sosai. Lokacin da muka gama labarin Gida da Waje, mun je mun zauna da daraktan, wato shi Sadiq Mafiya, yanayin ga jaruman da muke so su taka. Sai
Ko kuke so ku taka a ciki ko kuma a'a labarin ne ya fitar da irin jaruman aka ce waɗannan jarumai ne za su taka rawa?
Labarin ne ya fitar da jaruman da za su taka rawa. Musamman ita jarumar fim ɗin, wato ko Hadiza Aliyu Gabon, Ramla a cikin labarin. Lokacin da muka fitar, mun fitar da ita cewa ita ce plan ɗinmu na A, ita ce B, har ta kai ga C ɗin ma.
Ita ce zaɓin ku na farko da na biyu da na uku.
Kasantuwar labarin ya kirawo ta. Ba wata alaƙa ba ce muke da ita face alaƙa kawai masana'antar. Amma kasantuwar labarin ya kira ta, muka kira ta tun daga Kaduna zuwa garin Kano, ta zo ta taka wannan role ɗin.
To ai wannan ba wani abu ne ga gurin jarumi wanda yake ɗan ƙwadago, kowace ƙasa ce ma tunda nauyinsa za ka ɗauka zai iya zuwa ya je ima. Ko akwai waɗanda a baya kun kikkira sun ba su zo ba, suka ba da wasu dalilai nasu na musamman, ko kuma kuka kasa daidaitawa tare da su?
Kai, gaskiya ba mu taɓa samun haka ba. Duk labarin, duk jarumin da ya kira mana, duk labarin da ya kira mana jarumi ko jaruma, gaskiya duk lokacin da muka kai musu suna marhaban da mu. Wannan gaskiya muna gode wa Allah sosai.
To masha Allah, an ce fim ɗin naku ya yi nuni akan babban matsala kamar da za a duba ta aka waiwayi aikin gwamnati, inda ake yin badakala a ciki da kuma son zuciya da wasu daga cikin ma'aikata kan nuna a yayin da aka damƙa musu amanar mutane, suke watanda, suke abin da suka ga dama da kuma rayuwar da tafi ƙarfinsu.
Gaskiya ne. Amanar al'umma.
Me yasa kuka kalli wannan ɓangaren kuke gani?
Eh, wannan yana yawan faruwa ne gaskiya. To kuma duk lokacin da kake abu, tun da ka yadda kai wani wakili ne na al'umma, ya kamata in ka taɓa musu can ka taɓa musu can. Don haka muka ɗauko wannan ɓangaren.
Kuna ganin akwai wata buƙatar da za ku yi wani ɗan karsashi ne ko kuma za ku ɗan yi wani tsikari ga mahukunta na ganin cewa ga irin abubuwan da suke faruwa a ɓangaren domin a ɗau matakai?
Gaskiya ne.
Kamar me kenan ya janyo hankalinku?
Kamar abin da ya janyo hankalinmu, za a ga cewa mutum ne an zo an bashi shugabancin al'umma, amma shi kaɗai ya danne wasu mutane da yawa. Kamar ko a ce a ebi mutane aiki adadi kaza, amma sai ya ɗauka adadin bai kai ba. In an ce a ebi mutum 100, Sai ka ji an ebi mutum 25, kamar yadda a cikin shirin suka dinga 75 by 25.
Kuna ganin akwai matsala sosai da musamman da ake fama da ita a ɓangaren aikin gwamnati da kuma ma'aikatan bogi da irin waɗanda ake ɗebe musu 'yan kuɗaɗe na albashi 'yan sama-sama nan da ake kashe mu raba tsakanin da ma'aikata?
Gaskiya ne sosai mako, za ka samu mutum ɗaya yana ɗaukan albashin mutum uku, wani ko wajen aikin ma baya leƙa. Kawai kasantuwa in yana da wani nasa a cikin tafiyar ko wani ɗan gidan wane ne can, sai a karɓar mai ofa a cike can, a karɓar mai duk ya dinga samun kuɗi. Ga wasu wanda suka cancanta amma su ba su ma je ga gurbin ba.
Saƙon da kuke so ku isar, kana ganin ya isar ga masu kallo, musamman irin wannan matsaloli da?
Gaskiya ya isar, domin daga wunin da aka saki fim ɗin zuwa dare mun saƙonmu ya kai inda ba ma tunani gaskiya. Mu tunaninmu ba bai kai saƙon zai kai haka ba, amma ya wuce inda muke tunani.
Sosai.
Sosai da sosai.
To akwai inda ake magana da farko, idan muka duba ɓangaren 'yan ƙorafi ko kuma abubuwan da mutane suke gani cewa akwai 'yan matsaloli da suka danganci shi shirin fim ɗin, musamman ta shi kansa aikin gwamnatin. Shi kansa ba a ma san wane irin matsayi ne ma da shi ba, shi wato Faruk a cikin fim ɗin. An nuno shi dai an ce ma'aikaci ne, kuma ga irin abubuwan da yake bayarwa, ko a ƙara ko a rage ko abin nan, amma takamaimai ba a ma san menene matsayinsa a aikin gwamnati ba. Shi menene matsayin Faruk ɗin?
Matsayin Faruk a cikin wannan shiri shine daraktan ilimi.
Daraktan To shi daman daraktan ilimi ta wani ɓangare?
ilimi.
Akwai matakai, akwai na jiha, akwai na ƙaramar hukuma, akwai na yanayin ofis na gunduma da sauransu. Wanne daga ciki takamaimai kuke nufi wanda har zai ba shi dama ya ringa ɗaukan waɗannan ma'aikata ko kuma ya zabtare wasu kuɗaɗe?
Na jiha.
Na jiha ne?
Eh.
Shi kun tabbatar na jihar ne? Kun yi bincike kun duba yana da damar da zai iya yin wannan badakalar da kuka nuna a cikin fina-finai?
Ai mutum ba zai taɓa zuwa zai wa al'umma abu ba bai yi bincike ba. Mun yi bincike.
Kun yi bincike?
Sosai.
Sosai?
Sosai da sosai.
To masha Allah, masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke a kan shirin Gida da Waje wanda ya zo muku daga kamfanin Miya Enterprises. Shi da wannan fim Awal M Sarki ne ya rubuta, haka zalika kuma Muhammad Miya ya shirya, Sadiq M Mafiya ba da umarni. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora. Masu kallo, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na sharhin fina-finai inda muke tattauna a kan gawurtaccen fim ɗin nan mai suna Gida da Waje wanda ya zo muku daga kamfanin Miya Enterprises. Shi dai wannan fim Muhammad Miya ne ya shirya shi, haka zalika Sadiq M Mafiya ba da umarni. A tare da ni a cikin wannan ɗakin shirin da muke tattaunawa muna tare da jagoran shiri wato Ishak Miya. Ishak, akwai magana da ake cewa Faruk da matarsa da 'yarsu.
Na'am.
Amma in matsala ta faru kuma za su tattauna ko za su yi magana, ko da yaushe a gaban wannan ƙaramar yarinya suke yi. Menene dalilin ku? So kuke ku nuna cewa iyayenta ba sa samun fahimtuwa a tsakaninsu ko kuma wani abu, duk maganganun da za a yi ko da yaushe a gaban yarinyar ake? Me haka, me kuke so ku nuna?
Gaskiya ba zai zama ko da yaushe a gabanta ake yi ba.
To.
An yi wasu a gabanta kuma an yi wasu da yawa ba a gabanta ba.
Waɗanda aka yi a gabanta, menene dalilin ku na gabatar da shi a gaban nata?
To zai iya faruwa tunda duk lokacin da aka ce miji da mata an san miji ne jagora. To zai iya kasantuwar tunda tana yaƙi da shi ne akan rashin gaskiya da yake da ita, to zai iya yiwuwa dalilinta na yin magana a gaban yarinyar don kowannen zai dinga gane cewa shi fa ba ƙaramin mutum ba ne tun daga haƙƙa yana da ita.
Kuna ganin wannan faɗace-faɗacen da suke a gabansu ba zai zamo illa ga tunani da tasowar yarinyar ba idan ta tashi a matsayinta na mace nan gaba a rayuwarta?
Ba zai zama ba.
Saboda me?
Saboda ba an yi da yawa wanda ba a gabanta ba.
Akwai yara da yawa waɗanda ire-iren rashin jituwa tsakanin iyayensu ya yi tasiri a kansu, matsawar suna hayaniya a gaban 'ya'yansu. Ku kuma abu kuke na faɗakarwa da za a yi koyi da shi. Kuna ganin daidai ne ku janyo wannan yarinya iyayenta su rinka samun saɓani a gabansu?
Eh, ba zai zama haka ba kamar yadda na gaya ma, tunda ba duka aka yi Ake ta yin hakan ba. An yi wanda suka fi wa'annan zafi wanda ba a gabanta ba.
Wanda aka yi a gabanta ya dace ko bai dace ba, i ko a'a?
Ya dace.
Ya dace a yi fada a gabanta?
Eh, dan shi ya ji haushi ya gyara.
A'a, a'a, ai i ko a'a na ce.
To eh.
Magana ko ba haka ba?
To eh.
Akwai wani irin kamfani ne aka ce ita Ramla take ta'ammali da shi, saboda yanayin yadda ta rinka fitar da kuɗi ba ƙaƙƙautawa ba kari?
Kamfani ne na ba kamfani ba ne wanda yake gamin kamfani ne, private company.
Kamfani mai zaman kansa.
Kamfani mai zaman kansa.
Menene matsayinta?
Manaja.
To shine ya bata damar ta ringa facaka da watayawa da kuɗin waɗanda suka zuba hannu domin su nemi riba?
To ka sani ko ita ma ta zuba hannun jarin?
Ai kai ne yake neman bayani da 'yan kallo suke neman bayani, saboda abin ya shige musu duhu, sun ga cewa tana facaka da kuɗi fiye da hankali. Shine ake magana wani irin kamfani ne. Ka ce yanzu na mai zaman kansa ne. Kamfani mai zaman kansa kuma riba yake nema. Ita kuma ba ita ce shugaba ko da tafi kowa hannun jari a ciki ba.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne wannan.
Kwadago take a matsayin ta na manaja wanda zai kula.
Ake ba ta albashi. Gaskiya ne.
Ya aka yi haka?
Eh, a duk lokacin da aka ce ma mutum ga wani aiki da yake, kuma an ka duba matakin da ta taka na motar da take hawa da waye, don irin kuɗin da take fitar da su, ba za ka zarge ta da ya aka yi haka.
Kamfanin baya neman riba ko kuɗinta ne?
Yana neman riba mana.
Kuɗin nawaye?
To kamfanin mota suke yi.
A'a, duk da suna yi, nata ne kamfanin na gashin kanta?
Ba nata ba ne amma.
To me yasa za ta ɗauki kuɗin mutane da suke neman a juya musu samu riba ta rinka wadaƙa da shi?
To ai kamfani zai kasance kamfani, duk kamfani ne, amma zai kasance kamar ya tara suna ne. To su suna ƙera motoci ne, kaga kuma mota ɗaya ma ana sai da ita nawa. To don haka a matsayin ta na mai wannan matakin, don ta yi irin wannan abubuwan da kuɗi, ai ba za ka yi mamaki ba.
Kai idan riba kake nema kaga kamfani, za ka yadda ka zuba kuɗinka a wannan kamfani ka ba wani, shi kuma wani can ka yi wahala ya rinka rayuwa wacce ta fi taka yana jin daɗi?
Shi yake nuna wanda ya sa hannun jarin.
Kai za ka yadda ka zuba kuɗinka wani can ije ya ta wadaƙa da shi?
Da gudu ma kuwa, tunda na ga zahiri, tunda ita kanta ga shiga abin da take.
Me matsayin Faruk a gwamnati? Wannan mun yi magana a lokacin da Excellency ya zo gidan Faruku, ita ta zauna a gidan matarsa Ramla a kan dining table ba tare da hijabi ko wani mayafi da ya lulluɓe ta ba. Mace ce mata aure. Ya aka yi, ya kuka yi haka? Me ya faru? Ko kuma ta ajiye aurenta ne a gefe?
Ai ba a ajiye aure a gefe.
To ya aka yi haka? Wannan dai ba muharraminta ba ne.
Gaskiya ne.
To me ya faru?
To shi ma wannan izina ne ga wasu 'yan bokon, suna ganin kamar irin ba damuwa, don suna so su ko nuna ƙayin matarsu, ko misali a ce kyanta haka, su dinga ma gayyato abokanansu cewa za a zo a ci abinci, kuma matar ta dinga safa da marwa irin haka.
To ai ba ku ja hankalin cewar kasantuwarta hakan ba daidai ba ne, ko a cikin magana ko lafazi ko wani abu a nuna cewa abin da ta yi bai dace ba, ko a ido ko a kallace wani in nuna cewa hakan da wannan da ta yi da ta zauna haka bai dace ba. Ta yaya za a gane cewa izina ne kuke so ku nuna?
E, ta yadda za a gane cewa izina ne, kamar a kamfanin an nuna ita amintacciya ce.
Muna magana cikin gida ne.
To a cikin gidan ma an nuna ma ita mai gaskiya ce, yana ya yarda da ita irin 100% ɗin nan. A wasu irin al'adun 'yan bokon da suke, amma in muna magana ta mu al'adar mu, hakan ba kyau ba, abin kyau ba ne. Kuma ni ma ba zan yarda a yi hakan da matata ba.
To me yasa kuka yarda Ramla matar Faruku ta yi haka?
Saboda 'yar boko ce, wasu daga cikin 'yan boko suna haka.
Su wasu daga ciki haka tsarinsu yake, ba su san ya kamata ba su amfani da addini kake so ka nuna kenan, ko kamfanin ku yake so ya nuna, ko fim ɗinku yake so ya nuna?
Labarin da yake so ya nuna kuma ya nuna.
Ya nuna hakan?
Ya nuna haka.
To daman shi an ce Faruku ya yi mamaki, ya shiga ofis ya ga matansa Ramla, sai mamaki wai ya ganta a ciki. Yana nufin kamar bai ma san a wannan kamfani take aiki ba, kuma bai ma san matsayinta a wannan kamfani ba. Kana ganin mutum da matarsa shekara da shekaru tana aiki, ya ba ta dama ya amince, a ce bai san inda take aiki ba, bai kuma san matsayin da ta taka a cikin lokacin ko kuma yanayin inda take aikin ba.
Gaskiya ne.
Faruk ba sanin kamfanin da take aiki ba ne bai ba, tunda za ga lokacin da za su shigo ya ce ba zai aiki a inda matarsa take aiki ba. Matsayin da ta taka ne bai san ta kai haka ba, amma ya san a kamfanin take aiki.
Kana ganin zai yiwu a ce bai sani ba?
Eh, mata da miji sai Allah, amma shi duba da hanyar da ya ɗauko zai kasance wannan ma wani plan ne na ta bi da shi don kar ta nuna masa ta kai ya ƙara sakin jiki wajen ragargaza kuɗin al'umma.
Shin shirin yana da ci gaba ko ba shi da ci gaba? Saboda an yanke labarin kamar inda ake ganin cewa ba a warware wasu matsaloli ba.
Eh, ana ta mana magana akan wannan. So abin da in abin ya in hali ya yi, in Allah da za mu iya ci gaba.
Menene alaƙar shi shirin fim ɗin da wani tsohon fim na Rabilu Musa Ibro mai suna Gugan Ƙarfe? Saboda ɗan Juma ne da ɗan Jummai. Yaya alaƙarsa take? Me ya faru?
Gaskiya ne, na ji daɗi da kai mun wannan tambayar don har godiya zan maka. Wannan abu gaskiya Allah ne ya saka mana. Wancan labarin mun ɗauka mun ba daraktan zai mana aiki a lokacin da muka fara sa kuɗi ba mu kai irin matakin yanzu ba. To wani ɗan jinkiri da muka samu kawai sai gani muka yi an sako fim ɗin. Duk da haka sai zuciyarmu ta haƙura akan da mu je mu shiga kotu da shi, amma muka danne muka yabi koyarwa ta Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam cewa da abin da aka yi maka in kana da iko karama daidai da abin da aka yi maka, in baka da iko kuma ka haƙura, haƙurin ma dai shi yafi. Sai muka yi haƙurin. Kuma yanzu ma sai muka ga cewa ya kamata mu ɗauko wannan labarin mu yi shi mu ba shi haƙƙinsa yanda ya kamata. Sai muka yi haka kuma gaskiya Allah ya nuna ya karɓi addu'ar mu kuma ya saka mana. Domin in ba wasu tsofaffin makallata ba, ba ma sa gane an yi wancan. Amma mu namu gashi an yi cikin sati ɗaya an ƙara ƙaro shi ya ƙara ƙarewa. To kaga wannan yana nuna cewa mutane su guji irin wannan cin amana, kawai ka ɗau abinka ka ba mutum sai ya kasance kawai ya je ya rola ma saboda ya karanta labarin ya ga yadda yake.
Ya magana gurin ƙanwarsa da aka bugo waya take magana cewa yana kan hanya, maimakon ta ce kuma ya zo wajen mahaifiyarsa.
Eh, maganar ƙanwarsa tunda yana nuna cewa shi kansa akwai aure a tsakaninsu. To ita ma wani abu ne wanda yake nuna maybe akwai shi a zuciyarta, saƙon da ya kamata ta isar ba ta isar ba, ba ta gaya matar ba.
Producer, mun gode.
Na gode.
Masu kallo, kar ku manta za ku iya ci gaba da wannan muhawara ko kuma ku tuntuɓi wannan kaset kai tsaye a shagunan sai da kasa-kasai da kasuwanni domin fito da ƙorafi ko kuma shawarwari akan yadda wannan fim ya kasance. Haka zalika za ku iya tuntuɓar mu a handle ɗinmu na sada zumunta da kuma handle ɗina na Instagram ko kuma a Twitter a AA Sharif. A madadin duk waɗanda suka taimaka, ni Aminu Sharif nake cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam.